Falalar jihadi da kuma haji wanda yake kubutacce, wanda aka yi shi akan shari'a, suna zuwa daidai ko kai ɗaya. So da hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce: "Ya Rasulallah, mu muna ganin jihadi ya fi kowane aiki, don nan ake ba da rai, ake ba da dukiya, ake ba da lokaci, har ma ake iya kashe mutum a wajensa. Don haka mu fita mu ma mata mu yi jihadi mana." Sai ce a'a. Sai ce mafi darajar jihadi shine ku je ku yi haji. Abin da ya fi jihadi daraja, ku je ku yi aikin haji. Su mata aka ce su je su yi aikin haji. Su ce: "Ya Rasulallah, mu ma ba fita mu yaƙi ba, mu yi jihadi?" A wata ruwayan kenan. Sai ce sai dai mafi kyawun jihadi ko mafi tattaruwarsa shine hajji, hajji mabrur. Nana Aisha ta ce tun da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to ba na yin fashin aikin hajji. Duk shekara sai na je na yi aikin hajji. Yana nan a cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Hajji, babu fadli alhajji mabrur, da kuma littafin Jaza'us Saidi, babu hajjun nisa, da kuma Kitabul Jihad, babu fadlul jihad. Sai na cewa lakinna afdalal jihad hajju mabrur. Da kuma babin jihadin mata da take cewa na nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zani jihadi, sai manzo Allah ce: "Jihadu kunnal hajji, ku jihadin ku kuma da hankali wajen yawan aikin hajji." Kaga wannan hadisi abin da yake koya mana abubuwa guda uku. Na farko shine Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mana a cikin ayyukan ibada wani ya fi wani. To an tambaye shi wani aiki ya fi, ce imani. Bayan imani sai me? Sai ce jihadi a tafarkin Allah. Sai kuma me? Sai ce kuma hajji mabrur. Kuma wasu hadisan zaka ga an tambaye shi ya faɗi kuma wasu abubuwan da suke kama da waɗannan. Sana abu na biyu, yana nuna mana cewa idan mutum yana da hali, duk shekara je aikin haji, domin akwai lada mai yawa a ciki, akwai samun daraja a ciki, akwai kuma canza abin da ake kira change of environment. Zaka canza yanayi, zaka je wani guri kuma zaka haɗu da wasu mutane daban, wayewarka da lafiyarka za ta ƙaru.
KTV3, tafarkin rayuwa.